Yau laqad alimtu annaka hajar, wallahi na san kai ba komai ba ne, dutse ne kai. Walaula anni rasulullahi anni ra'aytu rasul sallam, da ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ka ba, ya ce wallahi baka isan sumbace ka ba. Dan haka ka sani, wai sumbatar ka da ne ko wani abu da ko taba hannu da ne a jikinka na sumbaci hannuna, wannan duk baya nufin wai ka kai wani matsayi. Ka sani kawai na ga annabi yayi, shi yasa na yi. Wai kun san me yasa Sayyidina Umar ya wannan abun? Saboda kada wai shedan ma ya raya mai wai Hajar al-Aswad wata tsiya ne, ma'ana wani abu ne. Ma'ana ba ina nufin wata tsiya wai bai da daraja ba fa, a'a, abin da nake nufi, in an auna da matsayin Allah da korewa Allah duk wani abin hada bauta da shirka da Allah, to ka sani dutse sunanka. Kar ka ganka a jikin Ka'aba, kar ka ganka ana tururuwa gare ka, wannan yana kaza. Yanzu an je aikin haji, akwai wanda in bai je ya sumbaci Hajar al-Aswad ba, ji yake kamar yayi asarar kuɗin jirgi, bai da aikin haji. Kuma ba haka ba ne ba. Annabi ya ce in turmutsutsu yayi yawa baka iya ma sumbata sa ba, to ka taba shi ka sumbaci hannunka. Kai idan ma mutane sun kewaye ba za ka kawai kamar haka ka ɗaga mishi hannu haka saitinka. Amma kaga mutane wani a nan gurin zai je wataƙila ma ya nemo ajalinsa saboda tsabar bala'i, wai sai ya je ya sumbaci Hajar al-Aswad. Mutum miliyan kaza a gindin Ka'aba ka ce sai ka. Saboda haka wannan duka dan kai ya bayi zuwa ana turereniya, wai a ji cewa wani abu ne mai matsayi, sai Umar ya faɗi wannan maganar. Wannan fa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsantsenin da suke. Musamman Sayyidina Umar, an rawaito riwayat da yawa a kansa. Ko yaya Sayyidina Umar ya ga wani abu da sahabbai suka yi maili zuwa gare shi, suke ganin abin nan kamar shine silar cin wata nasara ko wani abu, zai taka masa birki. Khalid ibn al-Walid, haka Sayyidina Umar ya masa. Tun bayan wafatin manzo Allah, duk yaƙin da za a je, Khalid bin Walid shi yake zama kwamandan yaki, kuma in dai aka je yaƙin nan sai an ci nasara. To sai mutane suka fara tsegungumi a garin Madina, ai Khalid dan baiwa ne, ai kaza, ai kaza, ai duk yaƙin da Khalid ya jagoranta dole ne ma wajibi sai an ci nasara a yaƙin. Sai na Umar ya kira shi, ce kai, daga yau na sauke ka daga kwamandan yaki, ba za ka ƙara jagorantar mutane yaki ba. Ko da mun fita za a kashe sabon annabi duka, ba za ka kuma ba. Wai saboda me? Saboda mutane sun fara karkatar da nasara da tana zuwa ne daga Allah, ko ba haka ba ne? Laqad nasarakumullahu fi mawadina kathiratin